Ko zuwa canal ɗin nan, ki danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Zanen Dutse, littafi na biyu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na ɗaya mun dakata ne a daidai inda duk girman filin cike yake da hayaniyar ɗimbin jama'ar da ke ta kai da komowa a ɓangaren Fulanin. Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata, to kuma ɗaura. Dan yau rana ta biyu gagarumar walimar dare ce aka haɗa a can wani waje ba masarautar ba. Don haka daga mata har maza, manyansu da yara na ɓangaren ita Fulanin da kuma dangin mai martaba da na kannansa, kowa ya yi shigar kece raini, sai fitowa ake, don wasu har sun fara tafiya can waje inda ake faka motoci. Kanwar mahaifiyar Sadiya tana da babbar hanya a ɓangaren Fulanin, don haka ta hanyar ta Sadiya ta samo musu abincin da aka yi musamman ma don bakin Fulanin, saboda ita tun wayewar garin Allah bai bata sa'ar kallon baɗɗonta ba a ido, balle har ta san me ta ci. Jamila kuwa ba ta ita take yi ba, tana can cikin kawayenta ita ma. Wajen da suke zaune na fuskantar ƙofar ɓangaren Fulanin inda hayaniyar mutane take, don haka sai shilla kafa suke cikin iskar da ke kaɗawa, saboda ba ga su kaɗai ba, lokacin ya yi matuƙar kyau da daɗi ga duk wanda ke wajen. Ba koyaushe ne Ubangiji ke azurta duniya da yanayi irinsa ba. Allah na so mu ma za mu iya zuwa wajen nan, da ba haka ba, cewar Sadiya. Me za ki je ki musu, ke da ba danginki ba? Jidda ta tambaye ta tana ƙoƙarin ɓare wani alalan ganye. Kallo zan yi mana, ke ma kin san wallahi ba tantama wajen ba ƙaramin haɗuwa zai yi ba, kuma za a ci abinci iyakar daɗi. Jidda ta ja ɗan guntun tsaki. Allah ya sauwake miki, wannan da kike ci kasa ne? Ko yanzu ma fa a koshe kike. Ta kai alalan bakinta sannan ta ce, ni kwalliyar amaryar kawai nake so na gani. Tab, wa ya gaya miki tana gidan nan? Ai tun shekarar jiya suka koma wani hotel ita da kawayenta, wai ba za ta iya zaman cikin mutanen nan ba. Jidda ta juyo ta kalle ta. Da gaske? Amma ta yi asara wallahi. To me ya daɗin bikin? Kawai ta zo ta ga mutane ta koma wani wajen kamar 'yar gayya. Sadiya ta kai cinyar kaza bakinta sannan ta ce, rabu da masu kuɗin banza ke dai, kalli wancan yarinyar kiga. Kalli wancan yarinyar kiga ta tsaye a kusa da namijin nan. Na ganta ba mai green ɗin kayan can ba ita, wallahi tun shekaran jiya ranar kunshin nan shigar ta ke burge ni. Yar kanwar mai martaba ce, a Abuja suke. Ke wai kin san duka zuri'ar gidan nan ne? Kin manta su Hajiya kakarta a falon Fulanin suke aiki? Shi yasa idan naje nake yawan ganin mutane. Wai me yasa duk ƴaƴan masu kuɗin nan zaki gansu farare ne? Saboda iyayensu maza ne. Saboda iyayensu maza sai mata farare masu kyau suke aura. Ba irin mu normal mutanen gari ba. Sadiya ta girgiza kanta. Ina ga gaskiya da hutu ma kuma. Kalli ga yayar amaryan can ma ta fito. Nadiya ta faɗa tana nuna mata farar mata yar gayu, sanye cikin wani rantsatsen leshi da kwalliyar da ba shakka ta canja kamanninta. Tana riƙe da hannun wata 'yar kyakkyawar yarinya da ta kasance 'yarta kuma jika ta farko a gurin Fulani da mai martaba. Waya take tana ratsawa ta cikin mutanen da mafi yawancinsu ke gaishe ta, yayin da wasu maza ke bin ta riƙe da manyan ledoji niki-niki da kaya. Jidda ta bi su da kallo har zuwa hanyar da za su fita harabar motocin, sannan ta sake jin tsaki kaɗan. Ba ta jin a duniya zuciyarta za ta so wani daga jinin Fulani. Ni wallahi haushin bikin nan nake ji. An riƙe su baɗo da aiki tun da aka fara. Ba ta zama balle ta huta sosai. Kin san jiya har na gaji na yi bacci bata dawo ba, sai Jamila ce kawai ta leƙo wajen 12 saura ta sake komawa, sannan ana yin asuba kuma baɗo ko laziminta bata yi ba ta fita. Ta kara shi zancen da wani dogon tsakin. To ai kin ga su ne masu ba da umarnin abin da za a yi, shi yasa na ce miki ki zo mu je cikinmu. Kin ga jiya sai wajen 11 fa muka bar wajen nan. Da mu aka tashi in gaya miki, kuma har kusa da amaryar muka je. Jidda ta yi shiru kawai, don Allah ya sani har cikin zuciyarta tana son komawa cikin sahun 'yan matan, musamman ma jiya ma da ta gama bilin bituwarta ita kaɗai, amma hakan ba zai yiwu ba ne.
Tun farkon zuwanta masarautar ne Baɗo ta haɗa ta da Sadiya, jikar aminiyarta da suka shafi shekara da shekaru suna aiki a masarautar tare. Jininta ya haɗu da na Sadiyan sosai, suka saba a ɗan kankanin lokaci. Matsalar shine Sadiya tana da tarin kawayen da suka taso tun yarintarsu tare a cikin masarautar, wanda ƙungiya guda ne sun kai su 18. A cikinsu kuma akwai wasu mutum huɗu da suke ganin sun fi kowa ido da kwalli. Su suke juya kowa don sai abin da suka ce ake yi saboda suna da baki. Ita kuma Jidda babu wanda yake mata ta ƙyale, balle har ya sa ta yi abin da bata yi niyya ba. Hakan ya janyo bambantar ra'ayinsu tun daga musun baki kaɗan-kaɗan har aka fara faɗar maganganu. A lokacin bata fi 'yan watanni da zuwanta ba, daga ƙarshe ma ita Jidda ta haddasa faɗan gaske wanda ta yi wa biyu daga cikinsu dukan tsiya har sai da manya suka shigo ciki. To ta yaya kuwa za ta iya yarda ta sake komawa cikinsu? A hankali hannunta ya kai kan fullo da ke rataye a wuyanta. Bata san adadin yadda take son abin nan ba, don bayan cewar mahaifiyarta ce ta bata shi. Shi kaɗai ne kuma abin da baya taɓa barinta a kowane hali na duniyar nan. Koyaushe yana tare da ita kamar mutum da inuwarsa. A daidai sannan tunanin da ta yi ne tana son ta tambayi Sadiyan ya gifta cikin ranta. Ta juyo da sauri ta kalle ta, sai faman taune ƙashin hannunta take ta ce, "In tambaye ki wani abu, idan mutum ya tono asirin da aka binne, wani abu yana samun sa?" Sadiya ta zare ido, "Ke kuwa me ya zo kanki? Asiri zaki tone?" "Ai na riga ma na tone." Ta ji kamar ta faɗa mata hakan, amma sanin halinta na mugun tsoro ya sa ta ce, "Haba dai, kawai so nake in sani ne. Kwanaki a makarantar dare bakin ce min a jikin a ajinku an yi muku bayanin tsubbace tsubbace ba?" "Eh to, amma ni wallahi a shari'ance ban san wannan ba. A hankali na dai na san ba lallai a rasa abin da zai sami mutum ba, tunda su kansu masu yin asirin zaki ji an ce in suka kuskure wajen sakawa wani abin zai iya samun su." Ta ɗan yi shiru tana ci gaba da kallonta kafin kuma ta juyar da kanta zuwa inda mutanen gabansu ke raguwa saboda tafiya da ake ta yi. "Ki daina irin wannan tunanin, Allah Jidda, wani in ya ji sai ya kalle ki da wani abun," cewar Sadiyan. Bata ce mata komai ba don hankalinta ya yarda da abin da ta ce, tunda har ta tone layar jiya ta kona ta akan gas ɗin kicin ɗinsu babu abin da ya same ta. To ta tsallake koma meye kenan, sai dai ma taimakon wanda aka yi wa da ta yi. Don haka hankalinta ya koma kan maganganun matan nan na jiya. Sun ce an yi masa asirin kiranye a baya, sannan ta san ba lallai ta san inda yake ba, don ƙila ma ba a cikin masarautar nan suka binne ba, amma kuma kamar sun ce akwai wani wanda za a binne wani satin kuma a cikin lumbun bayan turakar mai martaba. Shi kuma na kulle bakinsa ne. Shi kuma na kulle bakinsa ne. Ta ce in har aka same shi to bai fa isa ya sake mararin komai ba bayan umarnin Fulanin. Raɗau tunaninta ya dawo mata da wannan zancen, kuma a take ta yanke shawarar sake tone wanda za su saka ɗin, tunda dai babu abin da zai same ta. Wataƙila ma Allah ya sa ta je wajen ne jiya don ta zama silar canja kaddarar kowaye Ibrahim Ahmad Madaki. Matsalar yanzu ita ce tun farkon zuwanta masarautar nan, ranar da Baɗo ta gabatar da ita wajen Fulani, bata kara taka kafarta wajajen ɓangaren ba balle har ta san inda wani lambu yake. Sannan ma bata san kowa ba balle ta iya gano su waye waɗannan matan har ta san ranar da za su binne asirin. "Na manta ban samo mana ruwa ba. Kin ji cikina kuwa?" Muryar Sadiya ta sa ta juyo ta kalle ta. A lokaci guda tunaninta ya haska mata wani abu. Ta hanyar Sadiya za ta iya ganowa inda matan nan suke, sannan ita kanta kuma hanya ce tiryan-tiryan da za ta kai ta ko'ina a ɓangaren masarautar. Ko'ina na nufin har inda za su bi su je wajen lambun ba tare da an gansu ba. Can ɗaya ɓangaren garin Lagos.
Muryarsa ta fita a hankali yayin da yake riƙe da takardun da yake karantawa. Ɗaya hannun nasa na dunkule akan hannun kujerar da yake zaune. Wallahi abin nan rainin hankali ne, MD. Na fi tunanin karya mutanen nan suke. In ba haka ba, ai they have to raise the disagreement within a week. Ba zai yiwu sai bayan mun ba su komai har sun yi rijista kuma su zo su ce mana ga matsala ba. Cewar Mubarak. Suna zaune ne a kujerun da ke fuskantar junansu cikin ɗan ƙaramin falon da ke tsakiyar ofis ɗin. Wanda aka kira da MD ya sake kankance idanunsa yana nazarin takardar. Dunkulallen hannunsa ya koma kan bakinsa alamun tsantsar mamaki kafin ya ce, "Quality issues, mock-ups, duk da ba su san wannan ba sai yanzu. They are taking millions fa. Gani suke yanda a lokaci guda muka ɗauki rabin kuɗinsu muka ba su, yanzu ma wannan ba zai yi wuya ba. Sun yi tunanin su caje mu ne kawai tunda sun san ba sake samun wani aikin da mu za su yi ba. Ka san me, Mubarak? Ba ni numban contractor ɗin kawai. Zan ji da komai." Ya ajiye papers ɗin sannan ya nufi can kan tebul ɗinsa inda sai ka taka wasu 'yan step kafin ka isa. A kan teburin tarin takardu ne fal cikin files da basket na ƙarfe bayan katon screen ɗin wata 'yar siririyar desktop da kuma tarin wayoyi kala-kala. Hannunsa na kaiwa kan ɗaya daga cikin wayoyin ƙofar ofishin ta buɗe. Karamar sakatariyarsa Toyin, wanda ke kula da harkar shige da fice a ofis ɗin, ta shigo. "Yallaɓai, ka yi baki daga IHBC." Ta faɗi hakan ne cikin harshen Turanci. Ya juyo ya kalle ta, sannan ya kara kankance idanunsa kaɗan alamun nazari kafin ya ce, "Dama muna da appointment da su yau ne?" Jin hakan ya sa ta girgiza kai game da sosa kasan kuncinta. "A'a yallaɓai, sun ce dai suna da zance mai muhimmanci ne kuma cikin gaggawa, shi yasa na ce bari na duba ko baka da aiki da yawa." Daga jin haka ya san kwanan zancen. Sun ba da kuɗi ne don su shigo da su su gan shi, saboda haka ya girgiza kansa. "I am not available, ki je ki san yadda zaki da su." Toyin ta ɗan tsaya, labbanta na motsi, tana son ta ce wani abin, amma shi bai sake ko kallonta ba, ya wuce wajen Mubarak wanda ke danna tasa wayar alamun yana ƙoƙarin tura masa lambar da yake nema. Sanin cewa ba sauraron ta zai sake yi ba ya sa gwiwa a sake ta juya ta fice. Me yasa zaka mata haka? A gani na IHBC ba kamfanin yadawa ba ne. Ƙyale ta kawai, zan iya ganin su ko an jima ne. So nake inda hali su karɓe kuɗin da suka bata kafin ni kuma na kore ta. Idan har ka kore ta, ka cire sunana a masu sake nemo maka wata sakatariyar, dan na gaji wallahi. Kafin ya bashi amsa, karan shigowar message ya harba wayar da ya ɗauko. Yanzu za su faɗa min meye matsayin progress report ɗin da suka ba mu wancan satin. Ya faɗa sanda ya wuce can ƙarshen ofis ɗin inda fuskarsa ta fita ta waje ɗauke da manya-manyan gilasan da suka haska kuma suka ɗauki yanayin kalar siririn samaniya na lokacin. Lokacin na yamma wanda ido zai nuna maka cewa ba a fi 'yan mintuna da ɗaukewar ruwan sama ba kamar yanda yake koyaushe na yanayin garin. Bayan sanyin danshin ruwan da ke jikin gilasan, akwai kuma sassanyen sanyin na'ura wanda ya gauraye ilahirin cikin ofis ɗin da kusan komai na cikinsa kalar ruwan toka ne. Hakan yasa yake da wani kyau mai sanyi a idanun mai kallo. Mubarak ya bi shi da kallo har zuwa inda ya tsaya, ya kara wayar a kunnensa. Wannan tsayuwar tasa mai cike da kasaita da takamar da ko waɗanda suka gaji sarauta cikin jini da asalinsu ba su samu ba. Don ba kowa ne Allah ke mallaka masa kwarjini da cikar zati irin tasa ba.
A hankali yake magana cikin wayar, amma kuma idanunsa na lumshewa tare da ɗimbin ɓacin ran da yake ciki. Bayan wannan ɓacin ran kuma, a matsayinsa na amininsa wanda zai iya bugar ƙirji game da sanin kowane sirrinsa, yana iya hango wannan ciwon da ke manne da rayuwarsa a kowane ɓangare. Wannan ciwon da ya sha dannewa tare da hana masa tarin 'yancin da yake da su a ɓangarori da yawa, amma kamar koyaushe yana ƙoƙarin karsa ne da makami ɗaya da yake da shi a duniya, wato ɓoye damuwa a fuskarsa ta hanyar da ba za ka taɓa karanta karan a fuskarsa ta hanyar da ba zai taɓa karantuwa ba. Ya gyara kafarsa da ke ɗore kan ɗaya, sannan ya koma ya jingina da kujerar da yake kai. Dole ne, dole ne ma ba za su sake aiki da wannan kamfanin ba, don a bayyane yake cewa ba su san waye Ibrahim Ahmad Madaki ba, ba su kuma san irin abin da zai iya ba. Abubuwa nawa ka sani marasa daɗi a rayuwa? Mubarak ya tambaye Madaki lokacin da suke zaune kan ɗaya daga cikin teburan wani katafaren gidan cin abinci mintuna kaɗan bayan barinsu ofis. Madaki ya ɗaga kafaɗunsa yana ƙoƙarin gutsirar nama da fork da kuma wukar hannunsa kafin ya ce, "Kai ma ka san suna da yawa. Ya danganta da yanayin kowane mutum ne kawai." Haka ne, cewar Mubarak sanda ya kai nasa cokalin baki. Akwai su da yawa, kamar rashin lafiya, faɗuwa jarabawa, yunwa, hatsari, yaudara, tuntuɓe da kuma damun mutane ma. Madaki ya katse shi yana masa alama da mutanen sauran teburan da ke ɗan kallonsu da gefen ido, alamun maganarsa da ƙarfi na ɗaukar hankalinsu. Au, MD ne ma a sai ba MD ba. MD, ka san duk bayan waɗannan ma akwai cewar mutum na jiran mu. Ka san duk bayan waɗannan ma akwai cewar mutum na jiran abu kuma a ki gaya masa? Ya kare shi zancensa ba tare da ya kula shi ko mutanen ba. Madaki ya ɗaga kafaɗinsa kaɗan. Kai ma ka san ba abin da nake ganewa idan ina jin yunwa. Mubarak ya ajiye cokalin hannunsa, sannan ya naɗe hannaye biyu yana kallonsa. Right, yanzu ka ci abinci. Faɗa min, yaya kuka yi da su? Ya sake kai fork ɗin bakinsa ya shiga tauna naman jiki. Sai dai bai koyi rabi ba ya haɗiye shi ga baki ɗaya. Don Allah ya sani ko a cikin tunaninsa abin da yake shirin faɗa nauyi yake masa. Dole ne zan je Kiyari. Me? Fuskar Mubarak ta nuna tsantsar mamaki haɗi da ruɗanin da maganar ta sashi. Mutanen nan da gaske suke, Mubarak. Shi contractor ɗin ya tabbatar min da duk abin da suka faɗa haka yake, har da ma karin wata matsalar ta transportation. Don ka san komai kaiwa yake yi can, kuma wai ma yana gaya min suna da evidence ɗin komai, ba karya suke ba. Ni kuma gaskiya ba zan iya salwantar da musu ni kuma gaskiya ba zan iya salwantar da wasu miliyoyin akan abin da ban tabbatar ba. So zan je ko zuwa sati ɗaya ne a yi site meeting har da duka team ɗin don in tabbatar kuma in ga komai kafin ma in yi wani tunani. Mubarak bai sake hannayensa ba, ya ci gaba da kallonsa kafin ya ce, kamar koyaushe kai da zuciyarka ka yanke wannan shawarar ko? Haka ne, amma ka san zan jira ai ka faɗa min taka shawarar kafin dai in ɗauki tawan. MD, ba na jin tafiyar ka Kiyari shine daidai. Kai ma kuma ka sani akwai tarin hanyoyi da za mu iya tailin matsalar nan, ba sai ka je ba. Ko kuwa wani ya faɗa maka cewa kai kaɗai ka iya komai ne? Ya ɗago ya kalle shi, fork ɗin riƙe dai a hannunsa. Ka gaya min wa ya dace ya sami mutanen nan in ba ni ba, Mubarak? Ka san dai baka cikin project managers ɗin, don haka ba mai sauraron ka. To in ba kai ba, su Habibu da ka sa na yi replacing ɗinsu da kai zan tura a sake haɗa baki da su a ce wani abin ko kuma wa? A tunanina ma kana da babban kwamasho na laifi a cikin wannan harkar. Tun farko kai ka sa na cire sunanka da cewar aiki ya maka yawa.
Na saka na mutanen da ba a komai za a yarda da su ba. Wannan ya wuce, kuma idan babu sunana, ai akwai na Turaki. Girarsa biyu ta ɗan haɗe waje ɗaya. Waye Turaki? Mubarak ya ja ƙaramin tsaki. Saifuddin nake nufi, shi ba yana can gida ba? For God's sake, rana nawa ne zai bar aikinsa ya je ya duba wannan matsalar? Ba ka ganin cewa a yanzu ya dace ya fara sanin wannan harkar? Maganar ta ɗan daki tunaninsa ta wata hanya da in ba Mubarak ɗin ba babu mahalukin da ya isa ya fahimta. Saboda haka sai shi ma ya yi saurin gyara zamansa da cewar, ka gane? Ina nufin tun da kamfaninsu ne ba namu ba, su za su amfana da wannan harkar, saboda me ba zai yi komai ba? Saboda shi ma ban yarda da shi ba. Kai tsaye amsar ta fito daga bakin Madaki yayin da idanuwansa ke kan kofin tambulan na lemun gabansa. Mubarak ya gyara zamansa sannan ya dunƙule hannu a kan bakinsa. Na san hakan, amma gaya min wani abu. Kana ganin cewa in har ka ci gaba da riƙe wannan aƙidar, za ka zo kuma ka iya bashi kulawar wani ɓangare na wannan kasuwancin? Sai da ya ajiye fork ɗin hannunsa sannan ya ɗago da idanuwansa da kullum ke danne damuwarsa ya kalle shi ya ce, idan har an kammala komai, na ciro wani kaso na wannan dukiyar na danƙa musu, to kowa ya san cewa wannan kason ya fita daga hannuna kenan, kuma komai salwanta ko haɓakar da zai yi, duniya ma ba za ta danganta hakan da ni ba. Amma yanzu komai a karkashina yake, Mubarak. Kuma kai ma ka san ba zan ɗibi tarin miliyoyi in ba wa wasu mutane a banza ba. Don haka dole ne in je in tabbatar musu hakan. Haka ne, MD. Bayan haka kuma na san cewa haɗuwarka da Fulani ma ba abu ne mai kyau ba. Karo na farko tun bayan wani lokaci murmushi ya suɓuce a fuskar Madaki. Ya damƙe tishun ɗin tsakiyar teburin da ya yago sannan bakinsa ya maimaita sunan Fulani. A take ya ji kamar wani waje daga can kasan zuciyarsa ya yanke ne da ambatan sunan. Harafai shida kacal da ke siffanta matar da ta zama kamar wani ƙalubale na biyu a rayuwarsa, matar da koyaushe sunanta ya ratsa cikin kunnensa. Tunaninsa na dawo masa da kausassun kalaman da ta faɗa masa ranar naɗin sarautar mai martaba. Kalaman da ke ƙone cikin tunaninsa, idan har kana ganin wannan wata dama ce ta sake buɗe maka, to ka yi kuskure. Allah ya sani na tsane ka, Madaki. Ka riga ka san hakan, kuma a yanzu ina ganin lokaci ya wuce da kalamaina ma za su dinga ɓoye manufata. Ka sa a ranka cewa ko zan yi yawo tsirara sai na kwato wa 'ya'yana haƙƙi da matsayinsu da ka danne. Ba wanda ke tara sani da Ubangiji balle abin da ke ɓoye. Wataƙila da ta san irin sirrin da yake yawo da shi a ƙirjinsa, da ta san cewa shi ɗin mai wasu ƙayyadaddun kwanaki ne kawai a duniya, da ta hutar da kanta. Da kowace fafutuka ta mai da hankali wajen ɗinka tarin suturin da za su ishe ta cin zamani mai tsawo ita da 'ya'yan nata bayan baya duniyar. Kaga, Mubarak ya yanke shirin da ke shirin yin tsawo. Kamar koyaushe sunan na Fulani ya ratso cikin zancensu. Ka yi maganar da mai martaba ne? Wannan tambayar kaɗai ta sa ya gane cewa ya fahimci abin da yake nufi kenan. Ya fahimci cewa babu wata mafita, dole sai ya taka kafarsa cikin garin da ba zai taɓa iya kira da gida ba. Saboda haka ya girgiza kansa kamar koyaushe, kai ne na farko da ka fara sani. Har Mubarak ɗin zai sake magana, dariyar wasu mata daga gefen daman teburinsu ta katse shi, sannan wata murya mai zaƙin gaske ta biyo cikin faɗin "Hi." Dukkaninsu su biyun suka juyo. Wasu kyawawan mata ne su uku cikin shiga ta ƙananan kaya da kuma dogon gashi irin na kanti. Biyu daga ciki suka ɗago musu hannu haɗi da murmushin da ya ƙara fito da kyan fuskarsu. Madaki ya juya, Mubarak kuma ya maida musu martani, ya ɗago musu hannunsa da yake riƙe da cokali. Ina ganin Ni na gama dama nan. Amin, ni ina ganin na gama daga nan. Mu haɗu a ofis kawai, cewar Madakin sanda ya ɗauki wata tissue ɗin ya goge bakinsa, sannan ya zame daga kujerar ya miƙe tsaye. Mubarak ya bi shi da kallo. Me kake nufi? Ka manta tare muka zo, ban zo da mota ba? Kamar bai ji ba ya kara faɗin. Zan tsaya in biya su kuɗin abincin, sai na ganka. Daga haka ya nufi hanyar fita daga wajen. Yana jin kowanne tako na tafiyarsa na buguwa tare da sautin kiɗan zuciyar da ke zuba tsere a kirjinsa. Sai dai ba ofis ɗin ya sake komawa ba kamar yadda ya ce ɗin. Madaidaicin flat ɗin da ya mallaka cikin unguwar ya nufa. Don baya jin kwakwalwarsa za ta sake iya karɓar wani lissafin a yau bayan wanda ke tarawa da ɗebewa a cikin kansa. Da ya isa kuma zai kira Mai Martaba ya shaida masa zancen zuwan nasa tun da wuri, don a yadda yake lissafa komai baya son tafiyar ta wuce cikin satin nan. Dole ne kuma ya yi complain duka ayyukan da ya fara don Mubarak ya samu saukin fara sabbi na watan da zai kama a gaba. Tunaninsa ya turje tare da tsayuwar tayar mota sanda fitilar danja ta tsaida motocin ɓangarensa. Me ya same shi ne? Me yasa yake lissafin wani watan alhalin abin da zai kai shi kwata-kwata bai fi sati guda ba? Ba shiri ya dunƙule hannayensa sannan ya daki steering motar. Hakan ya fitar da ƙarar horn mai ƙarfi. Mutanen da ke motocin gefensa suka shiga juyowa suna kallonsa. Sai kawai ya koma da baya ya kwantar da kansa saman kujerar motar. Ya rufe fuskarsa da duka tafukan hannayensa sannan ya fitar da iska ta bakinsa. Ya Allah, ya Rabbi, ka taimake ni, ka karɓi addu'o'ina. Rayuwata ta hargitse. Ya Allah, ka tseratar da zuciyata daga sharrin wannan ƙalubalen. Ka azurta ni da rahamarka, ka bani wani sabon fata a rayuwata. Ko da na wucin gadi ne, ya Allah. Can ko ɗaya ɓangaren, yanzu dan Allah Jidda, ba za ki sauri ki gama tsifar nan ba? Tsifa kawai amma kin kusa awa 2 kamar ba za ki gama ba? Baɗo ta faɗa daga kan shimfiɗarta inda take kwance. Jamila ta leko daga ɗan ƙaramin kicin ɗin da yake manne cikin ɗakin. Ta ce, wai a ce ma kitso ya fi sati 2 a kan mutum amma sai an saka shi a gaba zai tsefe? Jidda da ke can zaune a bakin ƙofar ɗakin ta ɗago da buzu-buzun gashinta ta kalli ƙofar kicin ɗin ta ce, Amin. Jidda da ke zaune a can bakin ƙofar ɗakin ta ɗago da buzu-buzun gashinta ta kalli ƙofar kicin ɗin ta ce, to ina ruwanki? Ai in za a lissafa ma wallahi bai fi sati 2n ba. Kinga, kinga, idan baki rufe min baki ba na taso sai na make ki. Ba gaba take da ke ba ne wai? Baɗo ta faɗa tana nuno ta da yatsa. Sai ta zumburo baki kafin ta sunkuya ta ci gaba da tsifar. Ita kanta ta gagara ta gama don ta san Sadiya na can na jiranta, amma duk laifin Jamilan ne ai da ta yi mata kitson 'yan kanana a cewar ta wai ita ma ta yi kwalliyar biki. Bikin da har aka yi aka gama aka tafi da amaryar can Sokoto babu wanda ma ya lura da ita. Ta tsakanin kitsonta ta kalli Baɗon da ke kwance, ta tabbata ba don ta faɗi jiya ta gurɗe kafarta ba da a yau ɗin ma tana can ɓangaren Fulani, don har yanzu wajen a cike yake da mutane, wai ana ta gyara da share-share. Jamila ‘yar wan mahaifiyarta ce, ‘ya'ya biyu da Baɗon ta haifa a duniya, amma shi ya riga mahaifiyarta rasuwa don tun kafin a haifi Jamilan ya rasu. Bayan ta kai shekara 3 kuma mahaifiyarta ta rasu ita ma. Don haka Baɗon ta karɓe ta, ta girma a hannunta. Yanzu kusan shekarunta 25 kenan tare da Baɗon, kuma ita ma har ta zama ma'aikaciya a masarautar don an daɗe da sanya ta a cikin masu karɓar albashi. Tana da wa guda ɗaya, Muhammad, amma shi yana can Ringim inda iyayensu suka zauna yana sana'arsa. Ta riga ta saba da Jamila tun kafin rasuwar mahaifiyarta, don haka alakarsu kamar ta yaya da kanwa ne, su yi faɗa su shirya, amma duk da haka tana jin haushin yadda take mata shishshigi a al'amuranta wani lokacin.
Tunaninta ya katse sanda muryar Jamilan ta sake fitowa. Sannan Baɗo, wallahi ki hana ta ganin wannan yaron. Wasa kawai yake da hankalinta, amma ita ta ɗauki san duniya ta ɗaura masa. Ranta ya ɓaci lokaci ɗaya. Bata san me yasa me matsalar Jamilan da Siraj ba. Shi yasa shi yana girmama ta, amma ita ba ta gani. Ta cije labbanta na ƙasa tana gyaɗa kai, ko ma me za ta faɗa a kansa sai dai ta yi, tunda ta san Baɗo ba za ta hana ta ganinsa ba, kuma ita tana son shi har cikin zuciyarta. Tana mahaukacin son sama. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka a nan zan dakata, kuma haɗu kawai a cikin littafi na uku don jin yadda za ta kaya.